Ya je makaranta. To ita rayuwa, musamman rayuwar mace, ba za ta samu ɗanɗanonta ba, ba za ta samu jin daɗinta ba cikin jahilci har abada. Duk wata mace da kaga ta samu ci gaba cikin rayuwa, duk wata mace da kin ga ta samu nagarta da haske cikin rayuwa, to ta samu ilimi ne cikin zamanta na duniya. Shi kuma ilimi abu ne da ake zuwa neman sa, ba abu ne wanda ke samun mutum cikin gida ba. Duk da cewa Allah madaukakin sarki cikin wannan lokaci da muke ciki ya sauƙaƙa hanyoyin neman ilimi. In muka duba a zamanin baya, ilimi na da tsada, yana da wahalar nema, masu shi ƙalilan ne, sai mutum ya yi doguwar tafiya ta hanyar samun mailmancin da zai ɗauka karatu wurinsa. Kuma lokacin da mutane suke da kwaɗayi na zuwa makaranta da neman ilimi. Amma alhamdulillah, mu yanzu Allah ya kawo da hanyoyin ilimin sun yawaita a ko'ina, amma kuma sai Allah ya samu na kasala da ragwanci da su jiki akan wannan hanya ta neman ilimi. ‘Yan uwa mata, babu waɗanda ake da buƙata su san ilimi, su yi ilimi, su san wannan hanya ta ilimi kamar mata sama da maza, domin yara suna samun tarbiyya ne da kaso 80 cikin 100 na ilimi daga iyayensu mata. Malam ya ba mu tarihin magabata, mafi yawancin malamai da muke alfahari da su, waɗanda har yanzu ilimin su ne ake tsotsa, ake kalar abin da suka karantar da mu, sun samo wannan hanya mafi girma na wannan karatun da suka yi a wajen mata iyayensu. Kamar uwayen matan su suka ba da kaso 80 cikin 100 wajen samun ilimin waɗannan malamai daga cikin maza ma da ake ba mu labari. To kaga mace ta zama to jahila, mace ta zama to ba ta da ilimi, mace ta zama to ba ta zuwa makaranta, wallahi rayuwarta za ta kasance ƙuƙumi ce, za ta kasance a cikin dunkule, kuma rayuwarta har abada ba za ta ga haske cikin rayuwa. Dama Allah ya ce mana: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Wannan wai bambancewa da tantancewa da masu ilimi da marasa ilimi za su yi daidai? Allah ya ce: yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, sai ce wal ladina utul ilma darajat. Allah na ba masu ilimi daraja. Yan uwa, ku tashi, yanzu ba lokacin zama ba ne da jahilci. Mace ita ce ta zamana da jahilci, hatta gidanta sai ya mata wahala zama. Gidanki ba za ki jin daɗin sa ba, mu'amala ki da mijinki ba za ki jin daɗin ta ba, mu'amala ki da makwabtanki ba za ki jin daɗin ta ba, mu'amala ki da abokanan zamanki ba za ki jin daɗin su ba in har kuka zauna babu ilimi. Alhamdulillah, mata suna ƙoƙari wajen karatu, zuwa makaranta, amma inda abin haushi yake shine ƙoƙarin karatun mace, dagewar karatunta, 90% za ka iske karatun shahada ne ake na sabkan Alkur'ani. Mace mai ƙoƙari shi ne ta zo makaranta ta san ɗan abin da ta sani na karatun Alkur'ani, malam ya ba ta shahada, ta zo cikin ɗaki ta rataye ta, ga sabkarka. Wannan kuskure ne wallahi. Ku ake buƙata ku yi karatu. Lokacin da mutum ya sauke Alkur'ani, ya iya karanta Alkur'ani, wani rabin kaso 1 cikin 100 ne ya samu. Lokacin da ya kamata mutum ya zurfafa wajen sanin sauran ulum, ilmomi na rayuwa, ilmomi na addini. Mace, ko kina son ki samu kima da daraja wurin mijinki, wallahi ki dage ki karatu. So da yawa mata suna kawo matsaloli da yawa. Na'am, ana samun sharabobi na zamantakewa da sauran yan uwa maza da ake zama da su, amma abin da ke ƙara haifar da wannan hadda rashin sanin zamantakewa, ilimi na zamantakewa. Da addinin musulunci ya mana ishara da mai ilimi, ba a tsaya kan ilimin addini kadai ba, a shi kankansa ilimi na zamantakewa na rayuwa ta aure, ilimi na zamantakewa ta mu'amala da mutane, ilimi na zamantakewa ta ƴan uwa da dangi, ilimi na kula da tarbiyya, ilimi na iyar abinci, ilimi na tarbiyyar yara, ilimi na iyar kwalliya, ilimi na iyar magana, shi kanka shi ilimi ne. Kuma addinin musulunci ya mana ishara kansa a neme shi. Ba wai mutum ya san Alkur'ani ba kadai ko mutum ya san sunna, a'a, akwai ilmomi waɗanda ya kamata a ce mata kun san su. Zama cikin gida da zama cikin Jahilci wallahi ba zai baki dama ki sani ba. Dole sai mutum ya tashi. Wani ɗan karin magana suke cewa saniya ba ta kasawa da ƙahonta. Neman ilimi abu ne wanda bai kamata a ce mun samu rauni kansa ba. Ki fara zuwa makaranta sati 2, wata guda, mutum ya bari. Mutum ya san ɗan wani abu na Alƙur'ani, mutum ya bari. Ki zo makaranta radda ake Alƙur'ani, mai ƙoƙari fa, radda ake Alƙur'ani ta zo makaranta, radda ake sauran ulum, ilmomin da ya kamata a ce mun sani, sai ga mace ba ta zuwa makaranta. Yan uwa mata, iyaye, ku sani da cewa wallahi in kuna son rayuwarku ta yi haske fi duniya wal akhirah, sai kun tashi tsaye wajen neman ilimi, wajen fafutuka. Kuma ilimi abu ne wanda ba a samu da zaune, da son jiki, da kasala, da ragwanci. Kake zamanto kasalalla, ragwaggiya, daga zama gida sai zama gida, daga kallon fina-finai sai kallon tashoshi na Indiya, tashoshi na Arewa 24, na sauran tashoshi da ake kallo cikin gida. Waɗannan mutanen da kike ganin cikin tashoshin nan suna waɗannan al'amuran, wannan fina-finan da suke shi kankan shi ilimi ne suka karanta, ko da sun karanto shi ne na hanyar ɓanna a ɓangaren su, amma ilimi ne. Da gida suka zamna irin yadda ke kika zamna kika mutunta tele gaba, da gida suka zamna ba sa motsi, suka zamna dangangal, to har abada ba za ki gansu an nuno su cikin wannan fina-finan da ake sa su. Su ma sai da suka tashi tsaye suka nemi sanin ilimin wannan abu, ko da cewa hanya ce ta banza, ba abu da ake ba ake kwadaitar da mata su sani ba. A su kanka su ina ba wannan ala sabilil misali, misali ne yake badawa. Ma'ana babu yadda za a yi mutum ya zan wani, ki zan wata ba tare da kin yi karatu ba. Ko abinci za ki dafa, yana da buƙatar a ce kin san kina da ilimin wannan abincin, kin san ya ake yi shi. Kan kansa abinci, koyon abinci shi kan kansa ilimi, sai mutum ya koyi shi, ya karance shi, ya san ya ake yin sa. Wannan babu shakka. Kwalliya da ake yi, mata da suke yi ma mazajensu, shi kan kansa sai kin koyi yaya ake yi, me ake sawa, me ake sawa, sannan a sa kaza. Magana da mace za ta yi da mai gidanta, shi kan kansa yana buƙatar ilimi, ya ake ma miji magana. Wanda yana ɗaya daga cikin abin da mafi yawanci mazaje ke kuka da mata, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke darajance ma mata daraja wajen mazajensu. Waɗannan al'amura guda biyar, kullum abin da muke nuna ma mata, ku yi ƙoƙari ku san ilmomi guda biyar ko sama da haka in son samu ne. In kin zamanto kasalalla, rabon gida, ba kya karatu, ba kya bincike, alal aƙalla a samu kina da ilmomi guda biyar cikin rayuwarki, matsayinki na matar aure ko matsayinki na wanda zaki aure na gaba. To da kun san ɗabi'un mu, musamman a ƙasashenmu na Hausa ko a ƙasashenmu na wannan yanki namu na Afirka, mafi yawancin mu maza suna aure ne in sun samu halin ya aure. Ba su san menene maqasid na shari'a ba akan zamantakewa ta aure. In ya samu kuɗi, ya samu gida, yana da ɗawainiyar da zai iya ɗauka, wani sai ya ce aure zai yi. Me shari'a ta ce dangane da zamantakewa ta aure? Bai sani ba. Ɓangaren mata, in iyayenmu in suka tashi aurar da mu ga wasu waɗanda suke so mu aura ko ga wani wanda muka ga musu muna so shi mu aure shi, su ma in sun tashi kurum yarinya ta isa aure, a kawo kuɗi, a kawo sadaki, a zo a ɗaura aure. Tana ƙoƙari tana zuwa makaranta, tana ƙoƙari tana zuwa lakwal, tana zuwa ikwal, amma me aka karantar da ita na zamantakewa ta aure? Me ake karantar da ita? Menene auren a musulunci? Sannan menene ake amfanuwa da shi a gidan auren? Sannan kuma menene haƙƙin mijin naki akan haƙƙin shi akan ki? Na sha baku labari, akwai wata makaranta da take Jami'atul Azhar a ƙasar Misira. Makaranta ce waɗanda mafi yawanci idan mace za ta yi aure sai an kai ta shekara 2 tana koyon, ana ba ta formation, ana ba ta horo, sai ta zo da wannan shahada wajen alkali. Tunda galibi za ka iske su Ba masallaci ake daura aure ba, ba ƙofar gidan uwar amarya ko baban amarya ake zuwa daura aure. Mahkama, justice ake tahiya. Ƙasashen Larabawa mafi yawancin su za ka iske justice ake tahiya daura aure. In za a zo daura aure, wakilai na ango da waliyai na amarya za su zo justice ne, alƙali shi zai daura aure, ba ƙofar gida ba a tara mutane ko abin nan ko masallaci. To in an zo za a sai an gwada wannan takarda shahada, lalle wannan mijin, wannan angon yayi karatu kan zamantakewa, an ba shi horo menene aure, menene haƙoƙin matarsa a kansa. Ita ma sai an gwada wannan takardar, menene an karantar da ita. To kaga shi ke ta samun matsaloli cikin zamantakewa aure. Kai miji baka san haƙƙin matarka ba, ita ma bata san haƙƙinka ba. Wataƙila ta san dai ga al'ada, ta san al'ada, al'ada ce ta sani. Mace ita ke dafa abinci cikin gida, mace ita ke renon yaro. In mu'amala ta aure ta zo, mace ita ke ba da dama a yi mu'amala ta aure, shikenan. To sai ka iske rayuwarsa sai ta koma babu daɗi. Wasu abubuwa in sun bijiro ba a san hanyar da za a bi a warware ba. In an samu matsala tsakanin miji da mata, ba a san hanyar da za a yi a warware ba. In an samu wani abu ya faru, ba a sani ba. Sai dai mace ta zuwa tana faɗa ma abokananta, miji na kaza yake mini. Shi kuma wannan ba shi ne maslaha ba. Kina tona ma kanki asiri. Wata ran rikici shi haɗa ki da ita, ta zo ta tona miki asiri. Tunda duk mace da kuka haɗu da ita, dole wata rana sai an samu saɓani. Wata rana ita da za ta tona miki asiri, wata rana ta yi da ita cikin wazan, wata rana ta ce kaza kaza. In ba ya hankali ba, da kun samu saɓani, sabanin mata ba ko ya gare shi ko shi sai ta gama kowa, miciya sai ta haɗa kowa da ke da yan uwanki mace. Rabbar yin kwano sai shi haɗa kowa akan barin kwano da sai ana faɗa har an tai wajen shari'a, wajen alƙali. To ƴan uwa, na zamna bai ga gari ba, dole sai kun tashi kun yi karatu, ku san yaya ake abinci cikin gida. Kun san maza galibi suna kawo mana ƙara da kyau, mata ma su yi abinci, wasu yan ba su da kayan da kewa suke yi, suna asusu, suna adashi, sai suna rage, sai suna abincin da shi bai da ba ya kamata ba. Duk kun sani haka kuke yi, kuma su kuke ake ba ku shawara. Ai da kin ka gan shi nan, wasu ɗan bukatoci, wani sabili, wani kaza bai iya, dan haka cikin ya ba da dole ko ya ba da ɗan 300, hidda 100, hidda kaza, hidda kaza ki aji. Wannan mutum kan shi ne yake cuta ma. Maza da kuke gani wasu suna ganewa, in ya ba da kuɗin kayan miyan shi an rage, yana ganewa. Ba ba yawa wajen masu kayan miya, amma in mutum ya san ko nawa ake sai da kaza, ya san ko nawa ake sai da kaza, ya san ko nawa ake sai da kaza. Shi yasa wasu suke zuwa sai sun yi kasuwa su sun kayan su aji. Kuma in ka so kayan baka hita ba, tunda za a yi ma a ce ai ka so abin da babu. Kusan ka san su mata da wani abubuwan da ya kamata su ku gyara ne. Wata rana mun yi muhawara kan abubuwan da mata ya kamata su yi. Wani dan uwa ya kira ni na cewa, "Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Kina ta godiya, ya ce ai abun da aka yi mata shi ta gyara. Na ce to ko ba za ku da na ta yi. Ma'ana su ma mata suna kuka da maza yadda suke kuntata musu, ba sa ba su kuɗi da ya kamata su shi ishe su, ba sa ba su kulawa, suna da matsaloli masu yawa da maza suke gallaza ma mata. Mafi yawancin wannan na sha baku misalinsa, idan mun haɗu da maza, wallahi ba ma raga musu. Saboda da wahala ka yi kwana 2, kwana 3, mace ba ta kawo ƙarar mijinta ba wurinka, ba ka samu ƙararraki ba, ga irin cutarwa da maza suke ma matayensu. To ba abu ne wanda za a zo na a yi ta faɗa ba. Mazan in mun haɗu da su, muna ƙalubalantar su, kuma muna ragargaza su abin da ya kamata su gyara. Amma ku yanzu da ke gabanmu, irin abin da ya kamata ku gyara, ku yi ƙoƙari ku gyara. Duk mace da kika ga mijinta ya mai da hankali kanta, ba banza ba ne, ba banza ba ne. Ilimi gare ta, tana da ilimi, ba ta zama cikin jahilci ba. Wannan fina-finai da kuke yawan kallo, wallahi suna rage muku amfani wanda ya kamata ku amfanar da gidajenku da kanku. Mace ki zamna awa 2, awa 3 kina kallon fina-finan Indiya, kina kallon fina-finan Hausa, kina kallon YouTube, ba abin da zai amfanar da rayuwarki fi duniya wal akhirah, ba abin da zai amfanar da ke. Kurum bata lokaci ne, bata lokaci ne. Ki dibi rayuwar Khadija radiyallahu anha, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ki dibi rayuwar Aisha radiyallahu anha, kamar da malam ya ba misali.
Sun gina rayuwarsu ne a ilimi, sun gina rayuwarsu ne wajen neman ilimi. Kuma shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi son su sama da dukkanin matan duniya. Ki diba wa Khadija, Allah shi ƙara yarda a gare ta, babu wata mace da yake so yake ƙauna kamar Khadija. Khadija ba ta taɓa sallah ba. Lokacin da Khadija ta bar duniya, ba ma wata taɓa sallah ba. Mene da Khadija ta yi? Ta taimaki Annabi sallallahu alaihi. Ki karanci rayuwar Khadija, ki binciki mene ne Khadija take yi Annabi hai Khadija ta bar duniya babu wanda yake kira, babu wanda yake ambato, babu wanda yake kudayin ya ga a bikiyar ta kamar Khadija. Annabi Muhammad in ya a bikiyar Khadija har tashi tsaye yake, ya ce ku tashi da bikiyar Khadija ta. Annabi yana sa a yanke raƙumi ko a yanke dabba, ya ce a sassara naman wannan dabbar a kai gidan abokanan Khadija. Wata rana Aisha tana alfahari da yarinta. Aisha, Annabi ya aure ta tana budurwa, tana yarinya karama. Aisha na jin rashin jin daɗi irin yadda Annabi yake yawan ambaton Khadija. Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, ina kai ina zancen wata tsohuwa wadda ta tsuwa, ko da ka aure ta ta ma yi aure har guda biyu, ko da ka aure ta tana da ƴaƴa, tana da ƴaƴa, ba yarinya ba, kuma ta bar duniya, gashi Allah ya baka da yarinya ƴar wani bakwai, ka zo kana zancen wata tsohuwa. Aisha ta ce ban taɓa ganin inda ran Annabi ya ɓace ba kamar wannan rana. Yake ya Aisha, Khadija ta yi ki. Khadija ba ta ma kai kusan Khadija ba. Khadija ta taimake ni, Khadija ta yi mini kaza, Khadija ta yi mini kaza. Annabi ya ta ambaton alkhairan Khadija. Aisha ta ce sai da na yi da dama da na sani da furucin da na aikata kan Khadija. Aisha ta ce tun ran ban taɓa sake ambaton Khadija gaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To bincika menene Khadija ta yi ta jayo ragamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake kirari, yake kaunarta, har abokananta yake ƙauna. Abokanan Khadija. Tare da ko da Annabi ya aure Aisha, Khadija ta jima da rasuwa. To ita Aisha, bincika ita ma, an tambayi Annabi wa kai so, ya ce Aisha daga cikin mata. To bincike rayuwar Aisha, menene ta yi Annabi ya kasance ya yi son ta sauran matan shi? Su kan kansu matan na Annabi sun gane cewa Annabi ya yi son. Annabi ne fa. To bale mutum, bale mijinki yana da mata biyu, sai shi namiji yana buƙatar inda an kai kulawa da shi, inda aka yi kulawa da shi. Kin zamana sai kukubuni, sai hasala, sai bakin rai. Shi kuma namiji wataƙila ya zo kasuwa cikin bacin rai, wani ya bata ma da rai, wani ya mai kaza. Kin zo shi kuma ran shi ɓace, ke ma ya iske ki cikin bacin rai. Annabi lokacin da yake jiya na rashin lafiyar shi, da safiya ta yi, Annabi tambaya yake, yau ina yake? Yau ina yake? Mata Annabi suka gane cewa fa babu inda Annabi ke so illa a ce mai yau ɗakin Aisha shi. Ranar in kina da mijinki ku biyu ne, in kin ga mijinki ya karkata wani wuri, wani kila binciki kanki, kuma abin ba daga yarinta ne ba, daga mu'amala ne. Ga Khadija, ai in ba ku misali na Khadija. Khadija tsohuwa ce, amma da Aisha yarinya ce, kun gani ko? Mu'amala ake so. To wani bi mata, wani bi sai ku ga ana bugun, ana barin jaki, ana dukan tanki. Ga inda matsala take, maimakon ku gyara, in mijinki yana yin wasu al'amura, ki bi hanya da salo da hikima. Ai wani malami ake ba mu labari, in saha, wata mata ce ta je wajen shi a matsayin shi na boka, tana bibin boka ne ya ba ta maganin da za ta mallake mijinta. Wani magani ke da wani mallakar miji illa kyautatawa da iya magana. Ai na ce muku abubuwa guda biyar ya kamata mata ku iya ka yi wuce. Na farko, iya magana. Mace ki zamanto kiya iya magana, ba kowace magana ake yi ma miji ba, kuma ba kowane lokaci ake ma miji wata magana da bai dace a mai wannan lokaci ba. Ki iya magana, ki bi salo. Ai kuna zuwa sayayya, in ka zo inda suke sayayya kayan miya, ka zo ka iske irin ririta da suke ma mai sai da kayan miya, don shi rangwamta masa dala 2 ko dala 10 ko dala 5. A ɗauki hankalin shi mai sai da kayan miya. Ko in kina hira da ɗauki, in kina wasu mu'amala, za ka jin dai magana cikin. To Allah cewa in za ku magana ga mazajen da ba naku ba, ku yi musu magana mai tsauri. Shi.
Namiji wanda ba mijinki ba, shi ake so ki ma magana wanda ba ta daɗi. Haka Allah ya kira matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa in za su yi magana da waɗanda ba nasu ba, kar su yi magana cikin fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan karima. Magana ake yi wanda, amma mijinki sai kina mai magana wanda bai kamata a ce mijinki ba. Ki iya magana da mijinki cikin sassautawa, cikin hikima, ki maida shi matsayin shi na sarki. Iya magana yana da tasiri wajen abin da ke sama maza su kaunaci matansu. Na biyu, ki iya abinci, ki iya abinci. In kin ka laƙa kuɗin kayan miya, kanki kin ka cuta, saboda mijinki da ya dandana babu daɗi, ran shi ɓacewa zai yi. Babu abin da namiji ke jin haushi ya zo cikin gida ya iska babu abinci, ko ya zo ya iska abincin bai yi mai ba, ko ka ji mace na cewa ni ban ma san ni zan yi ba yau, yau kai ban ma san abin da zan yi ba ma yau, yau ni zan dafawa. Wannan mutum ya rage maka shi maki, ya rage maka shi maki ne. Kenan abu na biyu shine ku zamanto kun iya abinci, kun iya abinci. Yau in kun yi ta wajen masu da abinci cikin kasuwa da muke da su ko cikin anguwan ne, za ku iska duk mazan ku ne ke zuwa. In za su taya wurin aiki, in za su taya kasuwa, in za su taya shago, sai sun biya wurin masu da abinci, su zo suna buɗe baki da koshiya suna ci. Me ya kawo haka? Abin tambaya, laifin mazan ne ko matan ne? Mutum ya baro gidan shi da iyalansa bai ci abinci bai zo bisa titi cikin kasuwa yana cin abinci, abincin da in ka ga yadda ake haɗa shi ba za ka ci shi ba. Ki iya abinci. Na uku, ki yi ƙoƙari ki iya kwalliya, ki iya kwalliya, ki zamanto mai tsafta. In kin tsafta, tsafta ta ciki da tsafta ta waje, tsafta ta cikin gida da tsafta ta ɗakin ki da tsafta ta jikinki, sannan ki zamanto mai kwalliya, ƙwararra wanda ta iya kwalliya. Ƙwararra ita ba kwalliya ko ake yi ya ake ɗaura ɗan kwali kallabi, ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. Za ka yi sai lokacin da suna in ana 'yan mata duk ana yin wannan abin da an yi da an yi aure sai ya sa ba da yi ko an san ba da yi ba da zuwa ya irin ka tsoyi. To ki zamanto don haka nake fata ne, haka kuke, haka kuke. Ki zamanto kina kwalliya ga jikinki, kina kwalliya ga tufafinki, kina tsabtace duk inda bai kamata a ce namiji ya shiga jikinki yana jin iska mara daɗi ba. Baki, a yin aswaki, kurkura baki, tsabta. Ki zamanto bakinki duk lokacin da kika yi magana kusan mijinki iska mai kamshi, bakinki da bai iska mai wari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam in ya tashi daga barci bai ma kowa magana, annabi fa sai ya ta yayi aswaki ya kurkura bakin shi. To ke kin tashi daga safe bakinki na iska mara kyau, ta zo kusan mijinki kina mai magana, Allah Allah yake ki shiru ki sanin ne. Kenan ki tsabtace, tsabta ta jiki, tsabta ta gida, tsabta ta jikinki da dukkan wuraren da ya kamata a tsabtace. Sannan kwalliya kuma, yin kwalliya bayan an yi tsabta, tsabta da kwalliya da ki zamanto ki iya tsabta, ki iya kwalliya cikin gida. Na gaba shine girmamawa. Na huɗu, ki zamanto kina girmama mijinki, kina girmama shi. An san abin da ake nufi girmamawa. Kake walakantar da mijinki, ki girmama shi. Namiji na son girmamawa. Waɗannan abubuwa da kuke ganin su ba komai ba, su ke sa sai ka iska namiji ya rinjaya wani ɓangare. In yana da mata biyu ko uku, sai ka ya rinjaya. Kuma wannan ba laifi ne ba, ba laifi ne ba a musulunci. Akwai abubuwan da musulunci ya wajabta ma maza, akwai abubuwan da Allah bai wajabta ma maza ba. Shi ɓangaren ciyarwa, ɓangaren daidaita su wajen makwanci gida, ɓangaren kwanciya da ɓangaren sutura, shi ne Allah maɗaukin sarki ya wajabta ga maza. Dole ka yi irin yadda kake ma kowace. Amma wajen soyayya, Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, sai ce walau harastu. Ba za ku iya yin adalci ba ku daidaita soyayya. Allah ya ce ba za ku iya daidaita soyayya da kuke ma matan ku ba, ko da kun yi yunkurin haka ba za ku iya ba. Saboda ma'aiki shugaban masu imani, shugaban masoya Allah, shugaba na duniya gaba ɗaya wajen takawa, Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta matansa sun gane cewa ya yi karkata, ya yi ƙauna, ya yi so a ce yana wuri kaza. To balantana mu. Waɗannan al'amura kuma dukkanin su ba a samu su ne sai da ilimi, sai da ilimi. Wani malami da ake cewa ko boka da ake cewa, wata mata ta je wajen shi, jahila, mazamna gida, wadda ba ta da ilimi, ba ta san komai ba. Ta kai wajen shi tana cewa tana so a bata magani ta mallaki mijinta. Da yake shi mai hikima ne, suke cewa sai ce mata akwai maganin tabbas, amma magani ne wanda sai an hada da wani dafin maciji. Labari ne da kusan shi, akwai hikima cikin tsaki tunanin abu, ba sanin abun ba ko sanin kissar, a'a, aiki da abu. Yace sai an haɗo da magani kaza, dafin maciji, shi za a haɗa a yi wannan magani, kuma ƙa'ida wannan macijin ke za ki kamo shi, ita za ta kawo maciji. Wani abin lura da yake so ya fitar, ka ji hawan kura da wannan mata ta ce za ta yi dubara ta yi ba, ta tsaya ta yi dai tunani ya za a yi ta kama maciji. Suke cewa zuwa take yi a wani kogo, ta san akwai maciji, tana ajiye ma wannan maciji nama. Kullum zuwa take yi, har macijin yana ganin ta tana zuwa tana ajiyewa. Kai ƙarshe yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, har sai da ta yi sabo da macijin, har sai da ta yi yin macijin dubarar da ya shiga cikin gora, ta kama wannan maciji, ta kama wannan bokan ko ta kama wannan mai hikima. Sai yake ce mata, to ya aka kika kamo wannan maciji? Sai take cewa ai ga dubara ga salo. Kun san mutum mace ta kamo maciji, ko kiski aka ce mace ta kamo, ai ja aiki ne, bale maciji. To wannan abun da ta yi har ta kamo maciji ya yi mamaki. Ya ce to ke irin wannan dabarar da wannan hikimar da kika yi kika kamo maciji, dabba marar hankali, ki kasa yi ta hanyar da zaki ki jawo mijinki gare ki? Ai shi ne min ba da aula ko? Mata, ku tashi ku yi karatuwa. Wallahi ƙannanmu da ɗiyanmu suna da buƙatuwar a ce kun yi karatu don ku ba su tarbiyya. Kuma shi karatu ba ana yi ba ne wai dan a zan an yi aiki wuri kaza ko an samu biro kaza. A'a, shi ilimi ana neman shi ne don mutum shi haskaka ma rayuwarsa, ba wai don ki samu aiki ba, ba wai don a ɗauke ki ma'aikata kaza ba, a'a, don ki haskaka rayuwa. Duk rayuwar da ta gino akan ilimi, wallahi sai ka iske ta sha bamban da rayuwar da ta gino akan jahilci. Ki ba da tarbiyya cikin gidanki, za ki ga haske da annuri cikin iyalanki, za ki ga haske cikin gidanki, za ki ga haske cikin rayuwarki, kuma ƴaƴanki za su taso cikin haske saboda ke kin samu wannan hasken. Amma kuka zamana daga hira can, daga zuwa wurin armi can, daga zuwa wurin biki can, can ana koyan can ana kaza, haka rayuwarki za ta karewa. Ga makarantun ne nan, nan muna da makaranta ta matan aure da ake karantarwa, so huɗu ake karantarwa ko so biyar ga sati. Kowane bayan sallar azhar ana karatu kayan sallar asar. Duk ango da kaje sai kashi ana karatu. Amma sai ku ga kamar da nake cewa, sai ku masu karatun ma wai masu ƙoƙari da sun samu shahada ta sabka Alkur'ani shikenan. Da mace ta samu al'ada, ta yi aihuwa, tana makaranta, da an yi aihuwa kafin a fara hitowa makaranta, daga nan sai ta bari. Wallahi ba za ta ga alheri cikin rayuwarta ba, duniya da lahira. Duk mace da ta bai karatu ba, sai Allah ya tambaye ta. Allah ka samu dace. Muna addu'a Allah ya saka mana da alheri. Sannan ga ɗan uwa Dr. Abbas ya iso.
لا تعليق يا دكتور.
La shakka. To.
لا تعليق.
Ba mu san ba, wataƙila an so suna inda mata ke da ko muna da akwai wata wadda take da tambaya ko mai tambaya. In akwai mai tambaya cikin ku, muna tare da malam, sai mu ba malam ya ba da amsa. In akwai wani mai tambaya. In akwai mai tambaya cikin ku. In wata na tambaya ko da kana ba murya ta yi magana, alhamdulillah. Kun da matsalolin da ke faruwa na zamantakewa. Mace, ku tashi tsaye, mata, ku tashi tsaye. Rayuwa, in kina so rayuwa ta yi haske, ta yi ki ji daɗin rayuwa, sai kin yi karatu wallahi. Kuma karatun nan sai an wahala. Duk wanda ke ganin dama da kuma wanda ke zuwa suke ta ƙoƙari wajen karantar da mu. Da ɗan uwa shi da Dr. Muhammad Bello daga Sokoto ya zo nan. Ga shi yanzu ba ku san shi ba, amma dalilin karatu da aka yi, dalilin kuma amfanar da al'umma da ake yi, ga shi yanzu Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi da ku gaba ɗaya. Me ne ya kawo wannan? Ilimi. Da wani Jahili ne zo wurin ɗaukar shi, da wani jahili ne zai koma ba a samu ba, amma yanzu amfanuwa ke kai da shi a kalaci abin da Allah madaukakin sarki ya ba su da ilimi, wanda insha Allah gobe shi ma zai gabatar da gawa insha Allah ta tsawon kwana 2. Wanda ana tabbata da saboda abin da Allah ya ba su, Allah ya ba shi ilimi, yana haskaka mutane kuma yana tare da wani haske. Allah ya saka masa da alkhairi. To amfanin ilimi ke. To wanda ya karatu ba zai zama ne kihin rijiya, za ka zama bakin kewayen gidan kun ya san kama da wata mummunan ɗabi'a shi ke. Amma ku yi karatu, ku ba da tarbiyya, ku zamanto abin misali. Kuna ji abin da matan da malam ya ta karantar, yana ta nuna mana, yana mana ishara gare su, matan da suka yi rubuce-rubuce, wani kan adab, wani kan alqur'ani, wani kan larabci, wani kan ɓangaren kan sira, wani kan ɓangaren hadisi. Kadi ba Aisha mata annabi, maza daga cikin tabi'ai, daga cikin sahabbai suna zuwa ɗaukar karatu wurin. Me yasa? Saboda ta yi karatu. To kuma shi ilimin addini inda ya rinjaye, in Allah ya baka shi, to Allah ya baka hasken zama duniya kuma da lahira. Duk wanda ya karatun addini, ko da bai karatun zamani ba, wallahi saboda cikin karatun addini cikin zamani yake. Cikin zamani Na ake waye.
yake. Ake wayewa.
Duk mutumin da ya karatun addini zaka iske da haske biyu ke tafiya, amma in kai karatun zamani kada haske guda ne gare, kuma wanda yake bakin shi shine nan duniya. To amma Allah madaukin sarki ya ba ku dama ku dage wannan zama fada da wannan kalle-kalle, ku dage ku tai makaranta, ku dage ku tsaya ku ta bincike kan rayuwa, abin da zai amfana da ku duniya da lahira. In akwai tambaya, ina tare da malama ta yanzu mun yi ku yi tambaya. Kuma wanda ba da suna da su ba mu tare su. Ka san mata da yawa wani lokaci suke cewa malam da ya shi ne mata kaza, mata kaza. Idan ba wani abu ne da muke kalubalantar maza, za ku yi mamaki. Ba su jin daɗi. Saboda ina akwai ku mafi yawanci da suke kaushewa. Ba sai mun zo mun faɗa muku ba abin da muke ce musu. Mu mun sani. Mun sani akwai abubuwa da yawa wanda mata ke korafi, ke kuka na zamantakewa ta aure da maza suke ke musu.
Wani bi ma wuce nasiha, faɗa ake.
Ka ji malam ya ce an faɗa ake, ba ma nasiha. An faɗa ake. Za a samu mutum da wani shi faɗa abin da ya dace.
Sa mutum a mashi faɗa. Ba ma
Saboda abu wani ana yin shi ne cikin ganganci, mutum ya sani.
Sosai.
Kuma wani ɗan kaso kuke sa shi, wani ɗan kaso. Akwai kaso da kuke kawo shi. To Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya. Allah ya sa mu albarka cikin rayuwa. Waɗanda suke da aure, Allah madaukakin sarki ya ba su zaman lafiya cikin gidajensu. Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya da dagiya a kan wannan bautar Allah da ake yi. Kuma Allah ya ba su zuriya tayyiba. Waɗanda suke da matsaloli cikin gidajensu, Allah ya haɗa auren kullum su da mazajensu. Waɗanda Allah bai ba su maza aure ba, Allah shi ba su maza salihai waɗanda za su kula da su, su ba su haƙoƙinsu har a ta gida aljanna. Waɗanda ba su samu ƙaruwa ba, Allah ya ba su zuriya tayyiba, Allah ya ba su ƴaƴa masu albarka. Waɗanda ba sa zuwa makaranta, Allah madaukakin sarki ka shirya da su, ka ba su ikon dagewa wajen neman ilimi wanda ke wajibi a kansu. Allah ka ɗora su kan tafarki wanda yake shi ne. Wanda zan ba malam ya yi mana addu'a da kuma wannan majalisi a yi masa addu'a. Allah madaukakin sarki ya sanya ma malam shi ma alkhairi. Allah ya sa masa albarka cikin abin da yake karantar da al'umma da rubuce-rubucen da malami. Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa ya zamanto sanadin sadaqatu jariya gare shi da mu da ke karantawa. Allah ya sa mu albarka gaba ɗaya. Allah shi sanya waɗannan ƙasashen namu, Allah ya sa musu albarka. Fitintunu da suke faruwa a cikin waɗannan ƙasashen namu, Allah madaukakin sarki ya ba su zaman lafiya. Allah ya kautar da su daga wannan ɓanna da ake aikatawa cikin wannan ƙasashen namu. Waɗannan 'yan ta'adda, Allah muna roƙon Allah ka shirya da su in masu rabon shirya ne. In ba su rabon shirya ne, Allah ka hutar da al'umma daga barin su. Zan ba malam ya yi mana addu'a.
Ku ne baki.
لا، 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 لا.
Ku mana addu'a, malam. Malam, ku ne baki.
ولو كلمة.
تفضل، تفضل، لا بأس، أكرمك الله. لا بأس، بسم الله، أكرمك الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah ta'ala kuma ya kara ma malam lafiya da imani. Allah ta'ala kuma ya yawaita mu ire-iren malam a cikin al'umma.
Amin.
Sannan wannan majalisi, wannan makaranta mai tarin albarka, Da'awatu wal Irshad, Allah ta'ala ya ƙara albarka a cikinta. Saboda saraha makaranta ce mai albarka, sai dai mu roƙon Allah ya ƙara mata albarka.
Jajircewa da tsayuwar malam kan gudanar da makaranta ta Suleiman, Allah ta'ala ya saka mai alkhairi, Allah kuma ya karfafe shi, ya ƙara mai yawancin rai, Allah ta'ala ya ba shi yawancin rai domin ci gaba da hidima da al'umma gabaki ɗaya. Ɗaliban makaranta maza da mata, Allah ta'ala ya sa albarka a rayuwa. Allah ta'ala ya yi ma 'ya'yan albarka, Allah ta'ala ya yi ma matan albarka, Allah ta'ala ya yi ma mazajen albarka gabaki ɗaya. Malamai na makaranta kuma Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara musu juriya da jajircewa wurin tarbiyyantarwa da karantarwa. Allah ta'ala ya ƙara musu haƙuri da kuma juriya, Allah ta'ala ya karfafe su, ya saka musu alkhairi. Sannan kuma nasihu da karantarwa da ake yi, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi saboda tsira a duniya kuma tsira gobe a kiyama. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في حياتنا، اللهم بارك لنا في كسبنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في حياتنا، اللهم وفقنا لكل ما تحب وترضى. اللهم اغفر لموتانا وارحم، اللهم اغفر لموتانا وارحم موتانا، اللهم اغفر لأحيانا وارحم موتانا، اللهم اغفر لأحيانا وارحم موتانا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا شيخنا، بارك الله في جهودكم، حياكم الله شيخنا. الحمد لله. An tsaye da wani malam ko ina ta mai taliki
wallahi, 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 ina ta ƙoƙarin abin da haka ne sosai.
Shiru ai kusan da rabi na ce to malam ina ji.